Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Arewa a Farka. An kirkiri wannan shiri ne don wayar da kai, faɗakarwa da kuma ilmantar da al'umma arewacin Najeriya akan halin da yankin ya tsinci kanshi a ciki. A cikin shirin za a ringa tattauna ƙalubale da matsaloli da kuma lalubo hanyoyin magance matsalolin da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Kana daga bisani a ƙarshen shirin za mu buɗe layukan waya don kuma ku shigo cikin shirin ku ba da gudunmawa ta yadda za a gudu tare a tsira tare. A cikin shirin yau akwai batutuwa daban-daban da za mu tattauna da su. Akwai matsalar tsaron nan da kowa ya san da ita, wadda take ci take cinyewa a yankin arewacin Najeriya. Akwai matsalar nan ta almajiranci, wanda ita ma har yanzu an gaza ganin yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala. Sannan abu na uku, akwai wato sana'ar nan ta baban bola da matasan arewacin Najeriya suka samu kansu a cikinta. Da ƙarshe kuma za mu duba yadda jihar Kano ta hana shagunan tura fina-finai na Hausa da ma na Indiya a kafatanin jihar Kano baki ɗaya, wanda hukumar Hizba ta jihar Kano ta bayyana a hukumance. A cikin shirin kai tsaye na tare da Malam Abdulrahman Bauchi, wanda mai fashin baki ne ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Abdulrahman, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin. To kuma kai tsaye muna tare da Malam Kamal Nasir, wanda shi ma mai fashin baki ne kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a nan gida Najeriya da ma abubuwan da suka shafi ƙasashen waje. Malam Kamal, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kai tsaye masu kallon mu da su malaman da muke tare da su, za mu tsunduma a cikin maudu'in na matsalar tsaro, inda za mu tattauna mu ga yadda yankin arewacin Najeriya ya samu kanshi ciki da kuma hanyoyin da za a bi ko shawarar da za mu ba da a cikin wannan shiri don mahukunta su ɗauki mataki da kuma matsaya akan yadda za a warware wannan matsala. Malam Abdurrahman, kaga taro da aka yi ba da daɗewa ba a jihar Kaduna, wanda ya tara duka a gwamnonin arewacin Najeriya baki ɗaya su 19 da kuma sarakuna da duk wasu masu ruwa da tsaki, inda aka zaɓo wasu ƙwararrun mutane da aka ganin sun kai ƙololuwa akan matsalar sanin tsaro a Najeriya. Aka kafa gidauniya wadda za a zuba kuɗi cikinta da nufin cewa lokaci yayi da ya kamata su haɗu su magance matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya. Ya kalli matsalar tsaro kuma ya kalli wannan gidauniya da aka kafa na ganin cewa an magance matsalar tsaron da ta shafi arewacin Najeriya?
Malam ya ta wannan magana ne da na rashin tsaro a arewa, wanda ba yau aka fara shi ba, ba jiya ba, kuma ba yau za mu sake tattaunawa a kai, gobe za a sake tattaunawa a kai. Al'amur
Ina hanyoyin?
Al'amari ne wanda ba ainihin takale shi ba. Yanzu ka taron da suka yi, suka tara gidauniya, kowace jiha tana da security vote kowane wata misali.
To kuɗaɗen da ake warewa kan matsalar tsaro.
Yawa Kan tsaro, kowace jiha tana da shi. Kuma wannan security vote din da ake kiran shi bai karewa. Idan miliyan 200 misali shine kowane wata, to kowane wata miliyan 200 ne zai shiga cikin wannan
asusu.
Asusun. Shin me gwamnoni suke yi da wannan kuɗaɗen da har za a zo a ce an yi wani gidauniya ma arewa na tsaro?
To ai za su yi karo-karo cikin wannan gidauniya da asusunta.
Karo Karo karo, in baka kare gidanka ba tukuna na farko, shin karo karon me da za ka kare al'umma gaba ɗaya, arewa gaba ɗaya?
Amma wannan fa, Malam Abdurrahman, ya sha bamban. Wannan abin da Bature ke cewa collectively, baki ɗaya suka ga idan jihar Katsina ta magance matsalar tsaro, sai jihar Zamfara ta ɗauka. Idan jihar Zamfara ta magance, sai Sokoto ta ɗauka. Idan Sokoto, sai Kebbi. Shi ne suka ce to a zo a haɗa duka baki ɗaya, a ɗauki samfari iri ɗaya da za a iya ganin an magance wannan matsala.
Ka san me yasa wannan abin ba zai kare ba? Wani babban kasuwanci ne da rashin tsaro a arewa. Na farko, ka duba kuɗaɗen da masu kidnapping da banditry suke karɓa, biliyoyin kuɗi. Banda su mashin mashin da ake amfani da shi, za ga ƙauyawa sun ce sun ga mashina 200, 300. Masu sayar musu da wannan mashin ɗin suna nan, masu gyaran mashin suna nan, masu sayar musu da fetur suna nan, masu musu yin biredi suna nan, jami'an tsaro da ake kashe kuɗi a kansu don su kare jama'a suna nan, gwamnoni da suke karɓan wannan kuɗin asusun tara kuɗin tsaro suna nan. Gaba ɗaya haka ake kashe kuɗin jama'a, amma ba a samun wani ci gaba akan al'amarin.
Amma ita wannan gidauniya, Malam Abdulrahman, duk wani wanda kai kololo a harkar tsaron Najeriya a yankin arewacin Najeriya an ɗauko shi yana ciki.
Wasu sun kai hafsan hafsoshi a ɓangaren rundunar soji, wasu sun kai inspector general a ɓangaren aikin 'yan sanda, sun kai duka an ɗauko su. Ba a taɓa yin irin wannan ba.
A wai tsaya, tsaya malam.
An gano hancin da za a magance matsalar tsaron.
Malam ya ta duk waɗannan janar janar da waɗannan masana da wanda suka kware a harkan tsaro ba 'yan Najeriya ba ne? Wasunsu sun yi aiki a gwamnatin tarayya, wasunsu sun riƙe mukamai a soja da polis. Me yasa ba su iya takala wannan abin a matsayin matsala ta Najeriya ta ƙasa baki ɗaya ba, sai arewa?
ta ƙasa baki
Sai kuma yanzu an cinye kuɗin Najeriya, za a sake tattara a dan arewa a yaudari mutane a ce za a kawo tsaro, za a yi gidauniya da sauransu. Malam ya ta kai ɗan Katsina ne ko? Yaushe aka yi gidauniyar jihar Katsina?
Kai, wannan tsohon labarin ne.
To me ta kama jihar Katsina? Ci gaban da aka ce za a yi wa jihar Katsina da gidauniyar da aka jihar Katsina ita ce fitacciyar gidauniya a arewa. Shin jihar Katsina ta samu ci gaba?
A yanzu ko labarin gidauniyar nan ba.
Kuma ai manyan Katsina aka tara, aka zo aka yi wannan gidauniya ko? Aka ce za a yi masana'antu, za a yi waye da sauransu ko? Yau sai dai labarin muke ji. Haka wannan gidauniyar da aka yi na arewa za a yi. Idan wannan abu ba za a zauna a takale shi a kan matsala ce ta Najeriya ba, ba ta arewa ba.
Ai kowane yanki da kai kalubalen da yake fuskanta.
Rashin tsaro rashin tsaro ne. Za mu ci gaba a cikin
Amma yana da abin da wasu ke cewa dynamics system, wannan da ko wanda suke fuskanta kaza, wannan kila fasa bututun mai ake, amma wannan ana garkuwa da mutane.
Fasa bututun mai lokacin Yar'Adua da ya tashi haikan, ba an daina fasa bututun mai ba. Akwai abubuwan da ya sa aka bi kai, ka gane? Kuma 'yan Niger Delta suka gane, suka bi tsarin da Yar'Adua ya yi, marigayi Allah ya ji kanshi. Wannan abin kana sake jin fashin Bututun mai a kasan, because shugaba ne mai zuciya, kuma ya yi niyya ya takale, kuma ya yi, an gani.
Fasa bututun.
Amma arewa kara zube muke. Zuwa za a yi kawai an haɗu a Kaduna, an yi labarai, an ce an tara kuɗi kaza, shikenan an tashi, magana ƙare.
Malam Abdurrahman, zan dawo kanka, amma Malam Kamal, ka ga yadda aka yi wannan kurekwaren zama, za a iya cewa ba a taɓa yin irin shi ba ne. Kana da yaƙini da ƙwarin gwiwa cewa wannan zama da aka yi aka kafa wannan gidauniya, shi kenan za mu iya murna da shewa cewa an lalubo, an kamo bakin zaren warware matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya?
To, Malam ya tawa, wannan abubuwa ne masu harshen damo wanda kuma kai tsaye mutum ba zai iya cewa i ba, kuma ba za ka iya cewa a'a ba. In ka kalli dalilan da suka sanya aka yi wannan gidauniya kuma aka yi wannan taro, za ka ce eh, abu ne mai kyau wanda in an tsaya za a yi tsakanin da Allah da kyakkyawan niyya za a iya cin nasara. Amma ai ba wai don Allah aka yi ba, dole ce kanwan naki ta sanya su suka yi wannan abu.
To ai dama in tura ta kai bango aka ɗauki mataki, shikenan za a iya cewa an ɗauko hanyar magance matsalar.
Malam Iyatawa, ina son a nan ne ko Alibati, mun yi hirar nan da kai, mun ka kawo point wanda ya kamata a yi lokacin da jihohin kudu maso yamma suka kirkiri Amotekun. Muka ce masu mu ma muna kira ga gwamnoni su taso, saboda a daidai wannan lokacin nan mai girma gwamna El-Rufa'i yana gwamnan Kaduna, Aminu Bello Masari yana Kaduna, yana Katsina, Matawalle wanda shine ministan tsaro na yanzu yana Zamfara. Sai aka taso da wannan rikicin, an kafa ƙungiya wadda za ta kare muradai na tsaro na jihohin kudu maso yamma, har sun sa mata suna Amotekun. Sun ɗauko brigadier general a lokacin nan suka ba shi jagorance ta, kuma suka ɗallafa ma dukkanin jihohin nan haraji na cewa kowace jiha ta kawo kaza wadda shi ne za su yi gudunmawa. Kuma wannan ɗaukin na gidauniyar da za a yi, kowace jiha ta kawo kwatankwacin mutum kaza a kafa rindina. Wanda suka kafa rindina, suka neman mata rajista daga gwamnatin tarayya, aka yi masa rajista, sannan aka ba su izini da sojojinsu masu kama da sojoji suka zo suka ɗauki Ɗaukin ɗawainiyar tsaro na jihohinsu. To, a lokacin da mun yi magana don sun yadda suka ɗauko aikin kaca-kaca-kaca, ina cikin waɗanda muka taso da Nastura Ashiru da sauransu, muka yi hayaniya a lokacin nan cewa a'a, yadda aka ɗauko aikin da suka ɗauko na kare jihohinsu abu ne mai kyau, amma kuma yanayin yadda mutanenmu da ke arewa, kudu maso yamma suke fuskantar barazana ta rayuwa ba zai yiwu ba. Don haka mu ma dole za mu kafa rundunarmu a lokacin nan. A lokacin muka sa mata suna Shege Kafasa. Aka taso mana, ha, kada ku yi haka, kada ku yi haka. To, a takaicen takaitawa, America kun tana taimakon su. Mun tsaya mun yi maganganu, su da suka tashi sun ɗauki ilimi da hikima sun yi nasu, amma mu yanzu namu, ya sunan ƙungiyar, ya sunan gidauniyar? Har yanzu ba wanda zai iya faɗi maka me sunanta.
A dama ai magance matsalar tsaro aka ce aikin da za su yi.
A ya kamata tana da wani take na musamman. Ɗaya kenan. Na biyu, kowace jiha ta kawo mutane wasu, tsakanin da Allah an kawo waɗanda ake ganin sun cancanta, amma kai jihar ka ta Katsina, waye wakilin ku a wannan abin nan ɗin?
Gaskiya.
To, mu haɗe wa kanmu gaskiya, wani history yake da shi na tsaro? Wani tarihi yake da shi na sanin yadda ake gudanar da ayyukan tsaro? Wace makaranta ko kuma wane experience, wata ƙwarewa yake da ita a da wadda ta bashi dama ya zo ya wakilci jihar Katsina? A cikin jihar Katsina akwai tsahin janar, har kwanan nan ma an kashe ɗaya daga ciki.
Major General nasu.
Major General ne na soja, suna nan zaune. Ka je ka ɗauko wani kawai sojan baka na siyasa don ya yi kwamishina, kuma kwamishina ma ba kawai kwamishina ne da abin nan. To, gwamna ya ga cewa abokin shi ne, ga hanyar da za a samu kuɗi, ya turo shi. Ko ba shi kaɗai ba ne ba, ba wani
Kana nufin wajen kafa ita kanta wannan sabon ƙungiya an sa siyasa ciki?
To, in ba siyasa ba, me ya haɗin shi wannan wakilin na jihar Katsina a cikin wannan abin? Wani ƙwarewa yake da shi a harkar tsaron da ya kamata ya shiga cikin wannan
Idan aka kwatanta da fitattun mutanen da ke da kwai a jihar Katsina?
Eh?
Idan an kwatanta da irin fitattun mutanen da ke da kwai
Akwai mutane masu, akwai sojoji, akwai tsahin mataimakin 'yan sanda, akwai manya-manyan jami'a, shugaban tsaro na farin kaya yana nan, akwai shugaban tsaro wanda yake, ya sunan National Intelligence Agency da Hausa?
Ta farin kaya.
Eh, ta farin kaya ce.
Hukumar ta bayanan Leƙen asiri.
Hukumar leƙen asiri. Hukumar leƙen asiri ɗan Katsina ne, yana nan zaune, ba wani abu yake ba. Amma ka je ka ɗauko wani tarkace ka ce wai zo ya wakilce ka, dan ka ɗauki naira biliyan 1 ta mutanen jihar Katsina ka ba da. Kwai ɗauke sun yi ƙoƙari wannan kafa wannan gudauniya, inda an sanya kyakkyawan niyya za ta amfani mutane. Amma a tsara, a faɗi tsakani da Allah, kuma a faɗo, a ɗauko mutanen da suka san abin da suke yi na harkar tsaro, kuma su ma ɗin su kyautata niyya, su tsarkake zuciyarsu, sai a yi aikin nan. Idan aka taro ɓarawo daga, ko kuma bandit ko kuma ɗan ta'adda daga Katsina, zai iya shiga Zamfara, zai iya shiga Kaduna, zai iya shiga Kano.
Ko Sokoto.
Ko kuma ya shiga Nijar. Wa'innan su ne iyakokin da ke jihar Katsina misali. Idan a Sokoto ne, zai iya shiga Kebbi, zai iya shiga Zamfara, zai iya shiga Nijar. To, idan ba su da tsakanin da za su iya kare na Nijar, saboda Nijar ne ta kare, ta ce duk wanda ya ƙetara tsakanin su can wurin, to shikenan, ba ruwansu da wani bilateral relation, za su kashe shi, kuma suna yi an gani. Don haka barayin ba sa shiga Nijar. Don haka daga Sokoto in aka koro su, sai su shiga Kebbi ko kuma su shiga Zamfara ko kuma su kurɗa su shigo Katsina. To, idan da da gaske ake yi, akwai rundunar tsaro da za ta kare Sokoto, irin ta ce a Zamfara, irin ta ce a Neja, irin ta ce a Kaduna, irin ta ce a Katsina, Kano, dukkanin wa'annan wuraren an ɗinke su. Ba yanda za a yi a ce mutum shashasha ba ƙauye irin Maha ko Bello Turji ko waye su ce za su zo hili suna haɗi suna ƙalubalantar gwamnati, amma ko ba abin da za a yi.
Ƙarin bayani, ka yi magana a Amotekun. Yanzu yadda muke a Najeriya, ba maganan police na jiha ake so a yi ba. Kaga ƙasan Yarbawa suna da Amotekun, state police ɗinsu ya samu.
Kana ganin suna da wani established system inda
Police ɗin jiha. Idan har yawa an riga an Yawa, tsarin yadda yake.
gabatar da tsarin.
Yanzu ana signing bill na state police, kasan Yarbawa sun riga sun samu state police su, Amotekun zai za su juya Yawa, su zama state police.
madadin shi.
A arewa fa, kamar yadda ya faɗa, shin gidauniyan nan, shin me ya tsarin, me sunanta, su waye aka hada, su waye shugabannin tsaron da za a yi tsakanin jiha da jiha, ko kuma a'a, wani central command ake da shi da zai haɗa kan duka wa'annan, kamar yadda ka faɗa, wannan zai shiga wannan jiha, wannan zai shiga wannan jiha. Shin ina ne ake da shi da zai haɗa kan duk wa'annan jami'an tsaro na wa'annan jihohi?
A wancan lokacin nan, ɗaya daga cikin ƙorafin da gwamnonin wancan lokacin da na faɗi maka suke yi shine, misali, El-Rufa'i cewa shi ba zai sasanci da 'yan ta'adda ba. Masari sai ya fara sasanci, sai Zamfara suka ce wasu ma suna sasanci, Sakkwato suka ce suna sasanci, sai Neja ya ce a lokacin shi ba zai sasanci ba, wancan gwamna. Sai haka aka yi ta yin wannan ya kwanci, wannan ya ɗaure. To yanzu sun ce za su taru su tara kuɗi. Shin kuɗi ne matsalar tsaron?
Yawa.
Tambayar gaske da ya kamata.
Ko Dabarun magance tsaron.
Yawa, a ɗauko, akwai blueprint da aka saki, akwai masana sun yi maganganu. Yanzu da nan shigo nan gida ba na da Dr. Getsa ba, mun yi program ya hiso 10 da ni da shi akan maganar tsaron nan. Mun yi maganganu, an kawo, an yi symposium, an tattara mutane da yawa, masana sun yi bayani cewa ga yadda tsamurin nan yake, ga inda matsalolin nan suke. Mu ji tsoron Allah, a cire son zuciya, a kalli yadda abin yake a zahiri. Saboda tun a lokacin da aka fara magana sata shanu har aka zo aka fara ya komo ana sata mutanen nan, idan da a ce an yi niyyar magance abin, da abin bai kai haka ba.
Mutane.
Yanzu asirinsu ne ya fara tonuwa. Saboda misali, ai yara ne aka iba na Oyo, kayan a ebi yaran Oyo, an ebi na Borno, an ebi na Kebbi, an ebi na Niger, an ebi na Katsina.
Sosai.
Har yanzu suna can.
Suna can.
Amma wa'innan saboda suna da bakin magana, suna da uwa a gindin murhu, sannan kuma suna da wanda zai iya tashi ya ce su yi ko kuma su bari, an je an hiddo musu nasu.
Nasu.
Amma mu namu suna can, tunda mu haka nan muke kara zube, kuma mu shugabanninmu ba su ɗauki amanar da ta hau kansu da muhimmanci ba. Shine gaskiyar magana.
Alhaji Kamal, zan sake dawowa gare ka. Ka zo magana daidai kan gaba. Cikin wannan sabuwar gidauniya, ban ji aikin da aka ba shugabannin masarautun gargajiya ba da kuma malaman addinin arewacin Najeriya, wanda ake ganin su ne mataki na biyu mafi ƙarfin faɗa a ji a yankin arewacin Najeriya. Kana gani shugabannin masarautun gargajiya da malaman addini suna da rawar da za ta taka a cikin wannan gidauniya da ba a ba su ba, ko tsallake su da aka yi yayi daidai?
Mu haɗi wa juna gaskiya, constitution ɗin Najeriya da aka lalata aka cire ikon masarautu, ai ba an yi bane ba don wata manufa wadda ta wuce a lalata tarbiyya da tsarin gudanarwa na yankin arewaci.
tsarin yankin arewacin
Saboda sanda Bature ya taso daga Ingila ya sauka Indiya ya zo Ghana, sanda ya shigo Najeriya sai tadda mu muna da established protocol wanda ake gudanar da tsari duk yanda ake yi shi ma da yanda su suke da shi. Dukkan wani abu da kake Tsari na shugabanci, yadda ake
tsari na shugabanci.
Shugabanci, ilimi,
gudanar da shi tun daga sama har ƙasa. Kuma akwai synergy tsakanin ƙarƙashin ƙasa, watakan talakan ƙarshe, da kuma na sama shine sarki.
Daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa.
Tun daga sama har ƙasa ko daga ƙasa har sama, duk inda ka biyo zaka ga cewa akwai kyakkyawar alaƙa da kuma samun bayanai na sirri da yadda ake gudanar da tsaro cikin lalama. Da haka Bature sai ce, "A'a, ba zan taɓa masarautun, maimakon haka bari in ciccire na saman waɗanda suka yi min girman kai." Abin da ya faru kenan, sai suka ciccire suka sanya waɗanda suke ganin za su iya yi musu biyayya. Idan aka ɗauko doka daga sarauniya a lokacin nan ta Ingila, sai a passing ɗin ta sarakunanmu, su kuma da sun bada, da zaran sun haɗa abu, Shikenan.
sun ba da umarni, shi kenan an ɗauka.
Ka ce Turawan sun ma fi mu gane ƙarfin masarautun gargajiya yadda za su yi aiki.
Kwarai ma kuwa. To saboda kudanci ba su da tsari na sarauta irin namu, shi ya sanya dole aka bi ana bin mu. Ko sanda za a bada yanci, ai dalilin da ya sanya mu arewa muka ce ba mu shirya ba tukunna a lokacin nan, iyayenmu suka ce ba su shirya ba, aka yi ta hayaniya, saboda in sun an ba mu mulki a lokacin nan ba mu da ba isassun yan bokon da za su iya gudanarwa. A lokacin Sardauna suka ce a jira, aka jira Har lokacin da aka ce Arewa ta shirya za a iya ansa, yanzu aka ba da. Bayan an ba da, su ɗin wa'incan mutanen na kudu, ganin cewa ba su da irin tsari na mulki irin namu, sai suka je yanzu suke ko yanzu yanzu ne ake kaka sarautu a can na je kana yi ka.
Masarautun gargajiya.
Ba su da shi, tunda su an zo an same su suna yawo tsirara ne, an same su suna yawo da ganye ne, ba su ba wani abin da ke iya gudanar da su. Shi kuma a tsarin rayuwa ta mutum, ba za ka iya sakin mutum sakaka babu shugabanci ba.
Ba shugabanci.
Don haka shugabancin da Turawa suka zo suka tarar yana namu, sai suka koma suna yin indirect rule. To amma su wa'ancan mutanen kudu yanzu, tun da ilimin boko suke da shi, ba su san ilimin wani abu Na gargajiya ba, sai suka yi tunanin ya za su yi su maida mu yanda muke, yanda suke.
ba wani gargajiya ba.
Sai aka biyo ta constitution, sai aka samu bara gurbin 'yan boko aƙida na arewa, ba su fahimci ramin da aka gina musu ba, sai suka yadda sai aka cire masarautun gaba ɗaya daga cikin constitution. Sai ya kasance sarki, ko da sarkin musulmi ne mai alfarma, to bai isa ya gudanar da wani abu ba sai local government chairman din shi ya bashi umarni. So kaga cire wannan mulki, cire wannan tasiri, cire wannan Tsari mai mahimmanci a tsarin mulki ba ƙaramin illa ya yi mana ba.
tsari.
Sai ya kasance, ina tabbatar maka, in ka duba a constitution, itaciyar da ke kafe a gehen titi, an yi magana ta, an yanda za a kare haƙƙinta, an yanda za a warware matsalar ta in ta samu, amma ba a yi maganar sarki, sai aka bar shi kawai, shikenan.
Sai yadda aka yi.
Sarautun gargajiya ga suna. Don haka ya nuna cewa wannan itaciyar tahi sarkin gargajiya muhimmanci. Allah shi kyauta.
Yanzu ƙarin bayani, yanzu abin da yake faruwa a Kano tsakanin masu sarauta biyu ya nuna yadda taɓarɓarewan al'amuran sarakuna yake a arewa. Aka zo yanzu Kano, ba za ka ce wasu sun ce a ga sarkinsu, wasu sun ce ga sarkinsu. Kuma irin wannan rabe-rabe shi ke raba al'umma, shi yake kawo rashin jituwa.
Ko ma ya raba.
Yawa, kuma ya raba da sauransu. Kuma har yanzu ba a yi magana a kai ba. Kuma inda da ne, da gwamnatin tarayya za ta fito ta ce, eh, kaza ne, ga wanda muka sani shine sarki, kuma ya tabbata. Amma yanzu aka bar abin yadda yake, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Bai tsaya nan ba, ka je ƙasar Adamawa, yadda gwamnan ya yayyanka masarautun.
Ba ci gaba ne ba da aka kai.
Wani ci gaba? Akwai abin ko malamai da akwai ilimi wanda suke ɓoyewa, wanda idan ya fito zai iya jawo Yawa tsakanin jama'a, sai su yi shiru a kai, sai lokacin da ya kai da wannan abin ya kamata mutane su san shi, sai kaga an fito da shi.
haddasa farraka.
To amma gwamnoninmu na yanzu sun zama nuna isa da iyawa da su, suna ganin cewa ba doka ta ba su za su iya yin komai.
Amma kamar ƙirƙirar sabbin masarautun nan, su suna cewa ci gaba ne ake ƙara cewa kusa da talaka.
Wane ci gaba? Tsaya, kusa da talaka ta ina? Yanzu ka duba jihar Bauchi, masarautu nawa aka kirkiro, nawa za a kashe akan wannan masarautun? Ko ba maganan tsaro muke ba, me yake kawo dalilin tsaro? Rashin tsaro a ƙasa, rashin abin yi, da kuma ana ganin wasu suna jin daɗi, wasu ba sa ji. Sai ga a'a, dole in tashi ni ma in nemi abin da zai kare min mutunci na. Sai ga mutum ya shiga aikin da bayi. Ka ɗauki kuɗin da ya kamata ka yi aiki ma jama'a, ka je ka sa a masarautu. Amma ga na da yadda yake amfani, yanzu Allah ne ya kare sultan kanshi, inda ba don mutanen arewa da sauran manyan mutane sun tashi ba, da gwamnan Sokoto ya cire shi. Mun san wannan al'amari da ya faru. Yanzu sultan kanshi a Sokoto bai da izinin ya naɗa hakimi.
Shi ma duka an ƙwace iko daga hannun shi.
An ƙwace iko daga hannunsa. Haka za mu zauna a arewa ba mai faɗa ba. Da sarki zai iya kiran gwamna da daddare ce, na ji abin da kuke so ku yi, amma wannan abu ba zai kawo mana alfanu a ƙasan nan ba, ga dalilai na. Gwamna ya koma da safe ya canja. Yanzu wannan sarki ne zai kira gwamna ya ce mishi, ga abin nan da kake so kai ba zai yiwu ba, ga dalilai, ga dalilai, kuma abin gwamnan ya ƙi. In sarkin bai yi sa'a ba, cire shi za a yi da safe.
Malam Kamal, kafin mu je hutun rabin lokaci mu buɗe layukan waya domin sauran al'umma su ma shigo cikin wannan shiri. Ka fito daga jihar Katsina.
A kwanakin baya gwamnatin jihar ta kama Dr. Bashir Kurfi bayan da ce ya zarge ta cewa gwamnatin jihar Katsina ta biya wasu 'yan bindiga aikin hajji har sun je sun dawo, an kama su a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina. Ya wannan abu ya zo, ya kuma abin yake a jihar Katsina?
To, ai ƙalubale dakta ya jefa, kuma dakta da ya tashi ya yi magana ta ilimi. Me yakon a maida mai ansa da ilimi, sai aka bari jahilai suka zo suka fara sakarci a kai, har shi kuma gwamna abin kunya yana kiran kan shi PhD ya biye masa akai abin da aka yi. Daga ƙarshe kuma sai kasance ɗaukaka suka ƙara jawo Dr. Kurfi. Abin da Dr. Kurfi ya ce directly shine muna zargi akwai 'yan bindigan da aka biya wa
aikin haji.
Haji suka tafi. In kuma gwamnati ba da gaske ba ne ba ta biya koko ba san da magana ba, ta zo ta yi mana bayani ta kare ta, a'a ba haka ba ne ba, ko kuma a'a ka ba mu hujja. Me ko haka sai suka yi shiru, sai suka fara hayaniya ka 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 kawai sai suka ce sun bashi kwana 7, ko yaya za a yi, ya za a yi, menene, wa ya mutu ya tashi. Da ƙarshe ma dai kawai sai suka ce sun kai shi ƙara. Sai aka kai shi kotu. Da aka kai shi kotu,
Amma ba sai da 'yan sanda suka fara tsare shi ma kafin a
Eh, ai dama 'yan sanda ba za ka iya ɗaukar mutum haka nan directly ka je ka kai shi gidan yari ba. Ai ta dole tsari ne, process ne. Za ka kai wa 'yan sanda, 'yan sanda su yi bincike, sannan sai su kai ka kotu, kotu sai ta tura ka gidan yari. Ba za ka iya ɗaukar mutum haka nan directly ko mun laihin shi ka ce kawai direct ka ɗauke shi yanzu ka kai shi Kuje ba. A'a, dole za ka miƙa wa 'yan sanda su yi bincike, ko kuma hukumar da za ta yi bincike laihin da kai kake zargin yayi din. Sannan ita in ta yi bincike ta kai shi kotu. Kotu ke da hurumin kai mutum gidan yari. Da haka aka kai shi kotu. Kotun nan kuma ta ce to ta ba da shi ajiya gidan gyaran hali domin a ƙarasa bincike. Mutane suka yi ca, kun ce ba mutanen nan ba su je koko ba a biya masa haji ba, koko ba su je haji ba. Amma a wannan satin da aka kama dakta sai ga jirgi ya sauka. Kuma a cikin jirgin da ya sauka tun ƙarfe 4, ko incidentally ina Katsina a lokacin nan, tun ƙarfe 4 na yamma jirgin nan ya shiga ya sauka da alhazai. Amma alhazai ba su iya hitowa suka zo kan ba sai ƙarfe 12 na dare, saboda an dakatar da kowa a ciki, ana zuwa ana ɗauki ɗaiɗai na su wa'innan da ake zargi. Kuma gaskiya ne, 'yan ta'addan ne, bandit ɗin ne, sun je haji sun dawo. Amma ta yaya aka yi suka yi beating ɗin immigration, suka yi beating ɗin DSS, suka yi beating ɗin kowa, suka tafi aikin hajjin suka dawo? To, kamar yadda ka ce wani bincike ne, ni ban yi wani bincike ba. Na bi hujjojin da na gani a zahiri wanda shi dakta ya ba da da wanda gwamnati ta ba da. Duk na tsaya ne analyzing ɗinsu, na ga na hidda wa kaina matsaya. Na ɗaya dai, shi dakta ba cewa ya kaɗan ai yana da hakikanin hujjar cewa gwamnatin jiha ta kawo tsaro, cewa yana zargi, wanda kuma aka ce ana zargi, haƙƙin gwamnati ne ta bincika ta gani wannan zargin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Sai aka ta into conclusion, maimakon tun da shi ya yi kwaɗi matsaloli ne, cewa yana tunanin cewa in aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, ai ba wannan magana kaɗai yayi ba. Ya faɗi maganoni da dama cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma gwamnatin ba ta yarda da wa'incan duk abubuwan da ya kawo na alkhairi ba, sai ta directly akan wannan, saboda tana ganin kamar zai yi mata tanakofi, ya yi mata laifi. Kaji inda kuskuren yake. Amma daga ƙarshe sun je gidan, an kai shi kotu, kotu ta kai shi gidan gyaran hali. Daga ƙarshe kotun ta fahimci cewa tura shi ma gidan gyaran halin ba taimakon tsarin aka yi ba, kuma ba taimakon gwamnatin aka yi ba, domin me? Ƙara mai farin jini aka yi, ya aka ƙara ɗaukaka shi. Of course, Dr. Kurfi ba ƙaramin mutum ba ne ba. Na san Dr. Kurfi a jami'a a ABU tun 1980 suke gwagwarmaya. Kwamarar ne na gaskiya, ba wai haye ba, dan gwagwarmaya ne. Kuma wannan abun ba abin da zai iya da ya hito ma ni muke magana, shi yake cewa to ai wannan kusan shine na 12 ko na 15 in shiga gidan gyaran hali saboda gwagwarmaya. So in na je ba abin kawai abin da dai na ga ya dan bata min rai shine yanzu ba irin na da ba ne ba, akwai sauro da yawa. Kawai abin da ya ce min kenan. So kakka ɗauka cewa wai wannan abin da aka yi mai yayi taɓa shi ko ya girgiza su ko zai hana shi. In fact, sun yi mai allura ne, yanzu yana ƙoƙari zai hiddo da wasu maganganu.
Ina tsoron idan ya hiddo da maganganun za ka sha mamaki, ba ni ba, ba kai ba, ba kuma ita gwamnatin ba, wallahi gwamnatin tarayya za ta girgiza in Dr. Kurfi ya hiddo da sauran abubuwan da yake nuna yake shirin hiddowa.
To, kai tsaye mun riga mu buɗe layin waya a cikin wannan shiri, wanda kuma da ke kallon wannan shiri kai tsaye za ku iya shigowa domin ba da gudunmuwarku akan hanyoyin da za a bi don magance ƙalubale da yankin arewacin Najeriya ke fuskanta. Malam Abdulrahman, ka ji bayanan da Malam Kamal ya yi game da wannan kamu da aka yi wa Dr. Bashir Kurfi, da ko wani abin da za ka kara game da wannan batu?
Eto, yanzu muna cikin wani yanayi ne ko kuma kaman period da kimiyya shi ke ja komai. Duk tafiyan da ake, ana tafiya ne akan kimiyya. Shin wayannan 'yan ta'adda yanzu kana zuwa ofishoshin jami'an tsaro na ƙasar nan, za ka ga hoton mutum cewa ana neman shi da sauransu. Ka gane? Da sunansa da komai. Shin yaya aka yi har suka bitin yadda passport ɗinsu ya wuce? Yanzu yau in za ka shiga Saudi, in Saudi sun hana ka zuwa ƙasansu, kana zuwa airport ana sa passport ɗinka zai nuna cewa eh, an hana ka shiga ƙasan, kuma za ka dawo. Shin yaya aka yi wa'annan 'yan ta'adda har suka samu suka fita daga ƙasan, sanda aka bari suka dawo tukunna, magana yi magana tukunna za a kama su? Amma ga hotunansa a ofisoshin jami'an tsaro na ƙasa da duk wanda ya kamata ya san cewa eh, wannan ɗan ta'adda ne, kuma aka bar shi ya tafi. So kaga akwai abin dubawa. So niyan takile hakkin rashin tsaro a ƙasar nan ba a fara shi ba.
To kuna ganin dan su tuba ne ko kuma sun tuba shi yasa, kamar yadda ake zargi, ita gwamnatin jihar Katsina ta biya musu kuɗin aikin hajji?
Ya ce ba mu iya sani ba, amma tuba kan babu shi ai. Me ilu ne kowa mai wakan barayi da Yawa, Gambo mai wakan barayi.
Gambo.
Ai akwai wani barawo da ya ce ya tuba, ya ce mishi a'a, ai ko a wajen sarkin musulmi in ka je kai sunan ka barawo ko kaki.
Ko an tuba din.
Yawa, ko an tuba. Ka gane wani tuba ne? Ka kashe jama'a, ka ɓannata,
Ka ƙona gari.
Ka ƙona gari. Rashin hukunci shi yake jawo arewa take daɗa taɓarɓarewa. Tun kuma ba yau ba, tun lokacin da aka fara ta'addancin ƙabilanci a ƙasar nan, daga Zangon Kataf zuwa daga Zangon Kataf a Kaduna aka fara wannan abin. Su Zamani Lekwot aka kama su, wata gwamnatin ta zo ta cire su, kuma har yanzu aka ci gaba da ta'addanci na kabilanci a arewa, North Central ko har yanzu rashin hukunci, a fito da mutum a hukunta shi game da abin da ya yi, ba a yinsa. Yanzu shi Dr. Kurfi da aka kama, ba 'yan ta'addan ne suke fitowa suke TikTok ba? Yanzu kana ni da kai muna fitowa yanzu a TikTok mu zagi gwamnati, ba za mu kai awa ɗaya ba za zuwa kama mu. Shin me yasa wa'annan 'yan ta'addan ba za a kama su ba?
Ai su ba gani suna cikin daji ba cikin
Cikin daji kamar yaya? Wani irin cikin daji da irin kimiyya na gaya maka ai ake da shi yanzu? Me yasa muke da kamfani ko kuma commission na tauraron ɗan adam a ƙasar nan da ba za mu iya sanin inda wani yake a cikin ƙasar nan ba? Me yasa sai 'yan ta'adda ne kawai ba za ka iya sanin inda suke ba, amma shi wanda yake magana a cikin gari ka san inda yake? Nan wannan mutumin kwanan nan da aka ce ya buɗe ma'aikata wanda gwamnati bata san da ita ba, ba magana a gidan talabijin ba, a cikin awa 24 aka je aka kamo shi. So kimiyya shi ya kamata mu yi amfani da shi a wannan lokaci, kuma muna da masananta wanda suke da ilimin wannan abu, za su iya yi, amma ina ba a amfani da shi. Muna da ma'aikatu wanda ake da ƙwararru a cikinsu na gwamnati da za a iya ce musu ga abin da muke so kuma su yi. Sun samo ilimin. Yanzu ilimi ba irin na da ba ne. Ilimi yanzu in kana da shi za ka iya a wayanka, za ka iya ma ƙaro ilimi a wayanka, ka san yadda za ka yi da kaza da kaza.
Shin me yasa Najeriya ba za ta yi ba? Ba ma haka ba, yanzu gidauniyar, mu sake koma kan gidauniyar da muka yi magana. Shin me yake kawo ta'addanci? Ba zaman banza ba, rashin aikin yi. Ka duba dukkan arewa, akwai yanzu ka ɗauki North East, arewa maso gabas, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe, Borno. Ka gaya mun masana'anta guda ɗaya da za ta ɗauki mutane 500.
Kamfani guda ɗaya da ke jiran
Kamfani guda ɗaya da za ta ɗauki.
Faro yana ɗaukar sama da mutum 3,000 ma ko 4,000.
To Faro shi kaɗai?
A'a, ai misali zaka iya kawo kamar ka ce Faro, kamar ka ce Savannah Sugar, zaka iya cewa a Mambila wannan.
To ai percentage ɗin da zaka samu na yaran, ka gane?
No, ai misali Eh, ai kaga kamar da kace 500 zuwa 600, ai wannan fact ne, za a iya ce maka wannan suna ɗaukar dubbai ma.
To amma gaba ɗayan ka haɗa su da yawan wanda suka gama makaranta da university suke da digiri, wanda suka koma yanzu suna tuka keke napep, da wanda ba su da abin yi, suna nan da yawa a wayannan jihohi. Amma babu masana'antu a wayannan jihohi da za a iya cewa eh, za su ɗauke wayannan mutane. Ilimi ya kamata, tsarin ilimi, daga tsarin ilimin Najeriya ya kamata a canja shi da yadda yake muke sa yanzu na takarda na digiri kawai ka fito da kwali. Yanzu ya kai ga in ka je neman aure za a tambayi, a'a, gara a bawa makanikin mota ya da ba mai digiri, don shi makanikin mota kullum zai iya samun 1,000 kawo gidan shi. To mai digiri kuma fa? Aikin gwamnati ma yanzu ya kasance abin nan ɗin gwamnati ma ba a ma ba su kuɗin tafiyar da ayyukansu.
Ko kuɗin transfer ma bai biya.
Bibiya. Ok, yanzu ma mu sake komawa su jami'an tsaron. Kwanan nan shi ministan tsaro ya ce yanzu ne za a iya biyan sojoji 100,000. Fi sabilillahi, ka kai kanka daji, albarushai suna wucewa kanka, za ka iya ba a ce baka mutu ba, a'a, hannunka ya gintile ko kafa ka taka bom kafanka ya yanke, akan 100,000, fi sabilillahi.
Iyalai da iyaye duk suna gida.
Duk suna gida akan 100,000. Mun yi niyan takale tsaro a Najeriya, balle kuma ka ce wai ka zo yankin arewa an tara gidauniya. Wannan fa gwamnatin tarayya ne take biyan soja 100,000, kuma ministan tsaro ne ya faɗa.
To Malam Kamalu, an gaya min cewa lokaci ya riga ya yi. Me za ka iya dan cewa cikin minti 1 ko sakan 30 akan wannan shiri?
To, tsakanin da Allah, na ji daɗin da aka kirkiro wannan shiri. Tuntuni ka san abubuwa ne wanda mu muka rasa a nan arewa, musamman irin wayannan program. Ku a matsayinku na jami'an yada labarai kuna da damammaki, kuna da abubuwa da ya kamata ku yi, kuma ga mutanenmu na masu hannu da shuni wanda za su iya ɗaukar nauyi irin wannan tsare-tsaren domin a wayan ma al'umma ilimi, a wayan masu kai, sannan kuma a fahimci inda rayuwar take da zahiri. Saboda babban matsalar da muke fuskanta, har shi kanshi matsalar tsaron nan, jahilci da rashin wayewa, rashin sanin yadda ake gudanar da al'amura yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taka muhimmiyar rawa wajen taɓarɓarewar al'amura a arewacin Najeriya. Da haka ina yaba ma wannan shi, waye kace sunan shi?
Alhaji Musa Kurra.
Alhaji Musa Kura, Allah ya saka mai da alheri, Allah kuma ya bashi ikon jurewa, Allah ya bashi ikon daurewa, ci gaba da ɗaukar nauyin yin wannan tsari, kuma a ci gaba da yi yadda mutane za su fahimta. Da farko za ka kama ba abu na, amma lalle lalle wannan abu ne mai kyau, kuma wani abu ne wanda zai jawo hankalin mutane a riƙa faɗi masu cewa ga abubuwan da ya kamata ku yi, ga wanda ya kamata, musamman idan za a riƙa ɗauko maudu'ai waɗanda suke cima al'umma Tuwo a ƙwarya a daidai wannan lokaci.
al'umma tuwo a ƙwarya. To a madadin dukkanin bakin da muka kasance da su, Malam Kamar Nasir mai shari'a akan al'amuran kullum, da kuma Malam Abdulrahman Bauchi shi ma mai fashin baki, sai kuma wanda ya ɗauki nauyin shirin, Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan kadurin Najeriya, ni Yahaya Hassan Iyata da ke gabatar da shiri ke cewa ku kasance lafiya.